Na ga wani na tambaya what happened ya. Maybe baka san me ke faruwa ba. Ba ka bin Rahama Sa'idu ko in ce Rahama Collection. Rahama Sa'idu dai. Mu ne, like, ni ina daga cikin wa'innan yaran da Rahama ta yi posting wai sun saci mata, oh, sun damfare ta. A halin ba haka bane abun yake. Ta zo ta posting ɗinmu a social media, family mu kowa ya gani, ana nan ana mana forwarding, mun mata kaza, mata kaza. Rahama ta ɓata mana suna, ko kuma ce ta ɓata ma kanta suna, saboda duk wanda ya zalunci wani a nan duniya, ranar gobe kiyama Allah zai bi mai kadinsa. Kafin Allah ya bi mana kadin mu, mu za mu fito mu yi magana, kuma ce ni na fito na yi magana, na ce ni ban zalunce ki ba, ke kika zalunce ni. Rahama, ki post mu a TikTok, Instagram, Facebook, Snapchat. Iyayenmu sun gani, bai musu daɗi ba. Kuma a halin abun da kika yi kin san kuskure ne, ko a musulunci ko a zamanance, abu ne wanda kika yi ba ma daidai ba ne. Kuma ke kin san magana abayan da aka yi ba yau bane, magana abayan nan ya jima, kuma abayan nan ba ɓatawa aka yi ba, an siye shi, mu ba mu yi recording ɗin shi ba. Saboda wannan lokacin da ba mu yi recording ba, kina zama a shago, muna zama a shago, kuma kin ga kuɗin abayan nan daidai. Me yasa aka kama mu akan laifin recording da ba mu yi ba? Kuma bayan ma haka, idan ma kin ce kuɗin abayan ki ya ɓata, ni da kike zancen ma mun zalunce ki, ni fa ina bin ki kuɗin wata 2 baki biya ni salary na ba, Aunty Rahama, wata 2 baki biya ni ba. Kuma bayan wannan akwai canjin kuɗi na da yake gurin ki. Idan ma haka ne, sai ki yi lissafi, ki cire iya kuɗin ki ko kuma ki cire kuɗin da ni nawa yake gurin ki in kina tunanin an cuce ki. Kuma ma mu da muka cuce ki nan, ba kin san gidanmu ba. Ba kin san gidanmu ba. Ke don ki ɓata mana suna ko don mun ce za mu bar aiki da ke. Aunty Rahama, mun gaya miki already, salary da ke bamu ya mana kaɗan. Wanda kike bamu ya mana kaɗan, kuma ba ma son wannan rage-ragen da kike mana a wata idan ya zo. Ba za ki iya biyan mu ba, mun ce za mu bar aiki, mun yi laifi sai kin ɓata mana suna. Kuma da ke magana wai kar wani ya transaction ɗin kuɗi a account ɗinmu, an taɓa mana transaction ɗin kuɗi a account ɗinmu na kayanki? Muna da business ɗinmu dukkanmu da muke zuwa shagonki. Ni kin san ina sai da turare, su kayan da ke sayarwa the same thing, kin san ina sai da su. Kina ganin story na, kina kallon status ɗin duka, kin san before ma in zo gurin ki ina business na, kuma in zo shagon ki da business na nake ɗaukowa a jakan baya nake zuwa da shi shagon ki. Me yasa take ɓata mana suna? To ni ba ma wannan bane, na ga kin je kin ciccire wa'innan bidiyoyin, kin bar iya rubutu, kin bar sunayen mu. Ba shi da amfani saboda already wanda da ya gani ya riga ya gani. Kawai damuwa na ƙwaya ɗaya, ki biya ni salary na. In kika biya ni salary na, magana ya wuce. Wannan abin da kika yi mun barki da Allah, ranar gobe Allah zai mana hisabi da mu da ke. Kin ga mutuwa yanda yake ci ko? Duk wanda ya mutu da hakkin mutu, ko da ƙwayan zarra ne, wallahi ba zai kwanta kan kabarin shi ba. Me yasa za mu ci miki? Maybe kin yi karatun addini, amma karatun addinin ki bai taimake ki da komai ba. Na zamani ma bai taimake ki da komai ba. Saboda inda karatun addini ya taimake ki, da ba za ki wannan rashin hankalin da kika yi ba a social media. Mu ƙannonin ki mun zauna da ke tsakani da Allah, kina gaya da bakin ki, kin san ba za mu zalunce ki. Me yasa kawai gari ya waye kin kira kin ce zo aiki, na ce ba zan zo ba? Ko za ki mana wannan abu? Mun dai barki da Allah. Ni dai maganar salary na, ko yaushe ko me zaki sai kin biya ni shi. Amma wai dan magana in koma aiki gurin ki, kuma ma kin ɓata kanki, saboda ba wanda ya tura ɗansa yi wannan aiki a shagon ki, saboda duk wanda ya ga kin yi posting ɗin wani da wannan abu zai ji tsoro sai tura nashi wannan shagon. Kin sani ko? Shi yasa kika nemi ma'aikata kusan so nawa baki samu ba. Iya ni da ke muke zama a gun cinye kanmu mu biyu a shagon nan ko? Kin san dalili ai. Muna samun ma'aikata kusan 10 a sati, amma ba wanda ke tsaya, duka guduwa suke saboda mugun hali irin naki, saboda sun san ki azzaluma ne, macuciya.